Gatanan gatananku. Tatsuniyar Ɗan Sholi da Budurwa, wadda Magajin Wilberforce ya wallafa kuma yake kawo muku daga tashar mu ta Magajin Wilberforce. Kada manta da na mana subscribe kuma a liking domin jin wasu tatsuniyoyin. Saurayin mai suna Isa yana zaune ya sha sholinsa ya bugu da kimanin yammaci ne a daidai wani layi daga cikin layukan garin Kainuwa. Kwatsam sai ga wata budurwa nan ta zo wucewa. Kyakkyawar budurwa ce, duk da ya bugu sai da ya gane cewa budurwar nan tana da kyau. Idanuwansa suna lu suna lu. Ya yi ƙoƙarin tashi, to amma ya tafi yaf ya kife a ƙasa. Can sai ya ji wani motsin, ya ɗan sake ɗago kansa, sai ya tarar cewa budurwa ce ta ƙaraso tana tambayarsa, lafiyarka ƙalau, me ya same ka? Jin muryarta ya sake rikita Ɗan Sholi. Ɗan Sholi yana ji a jikinsa cewa shi fa ma tun da yake ko a mafarki bai taɓa ganin kyakkyawar budurwa kamar wannan ba. Ya buɗe baki da ƙyar, ‘'yan mata. Muryarsa tana fitowa. Wani wari irin na shaye-shaye da sholi ne da dukkanin abubuwan da yake sha suka fito suka daki budurwa. Budurwar sai da ta yi baya ta kusa kifewa, kanta ta ji yana juyawa, ba ta san lokacin da ta juya ta fita da gudu ba. Kin ga ina za ki je? Ɗan Sholi ya ga cewa budurwar nan fa ta tsorata. Ya san ba wani abu bane ba illa warin taba da giya da sholin da ya sha. Tunda dai shi ya saba ji, ba ma ya bambance wannan warin. Ya yi ƙoƙarin tashi ya bi ta, wataƙila ya ba ta haƙuri, wataƙila ma dai kuma kawai ya je ya sake ganin fuskarta, to amma ya sake kifewa. A nan dai a kwararo gefen garin Kainuwa, Ɗan Sholi ya bacci. Sai da ya tashi can sanyin asuba ya dake shi, ya ɗan watsake. Tukun sannan ya shashafa jikinsa, ya ji cewa dai babu wani rauni, sai dai kayansa sun yi kaca-kaca. Ya miƙe da niyyar ya koma gida ya wanka ya kuma gaya za a yi ya tafi aiki. Sai dai kuma kwatsam sai fuskar budurwar nan ta sake faɗo masa. Ya ɗora hannu a goshi ya natsa cikin tunani. Yana hango fuskarta yana sake jin cewa lalle fa ya yi gamo. Wannan kyakkyawar budurwa haka, babban ma abin da yake taɓa ransa yadda ta zo tana ƙoƙarin taimakonsa. Duk da a bige yake yana tunano sanda take tambayarsa ko akwai wani abu da ya same shi. Bai daɗe yana tunani ba ma sai tuno cewa to ai ya ma gane ta. Wannan yarinyar ba ita ce ƙanwar su Musa ba, ƙanwar su Kamulu. Aiko yana tashi ya je gida ya wanka ya je aiki ya dawo. Ranar ya ce yau fa ba shan sholi. Zuwa zai yi gidan su budurwar nan ya gani, wataƙila a dace. Dama da iyayensa sun daɗe suna gaya masa ya fito da mata aure. Na zuwa ƙofar gidan ya ƙwanƙwasa, ya tura yaro ya ce ya je ya ce ana neman Sumayya. Yaro ya fito ya tambaye shi, an ce wane ne? Kai, ka je ka ce Ɗan Sholi ne. Kai, subhanallah, subhanallah. Zo, zo, zo yaro. Ya marmaza ya kirawo shi. Ya saba kowa Ɗan Sholi yake ce masa, saboda aka yi siɓil da baka. Idan yanzu aka je gidan su budurwa aka ce Ɗan Sholi ne, ai batun ma ya ce ma zai ƙara zuwa ƙofar gidan nan ma bata taso ba. Je ka ce mata Musbahu haske ne. A'a kai, ka ce mata kawai Musbahu ne. Ka ce ba Musbahu, ce ne mata Musbah ne. Yaron ya ɗan yi jam, ya rikice ya ma rasa me zai ce. Sai dai ci gaba da jaddada masa. Yaron ya koma ciki. Ya gaya musu a wanda ya zo neman ta Musbah ne. Ba jimawa yaron ya fito ya tafi. Ɗan Sholi ya laluba aljihunsa ya ɗan lalubo kwabo da sisi ya ba yaro. Can sai ga budurwa ta fito. Tana leƙowa suka yi ido biyu da Ɗan Sholi. Budurwar nan ta sa takalmi irin na 'yan mata masu tsayi, ai tuntuɓe ta ta kife a ƙasa. Duk da haka bata ji zafin kifewar ba, sauri ta ta lallaɓa ta koma gida da sauri ta banko ƙofa. Kafin ma Ɗan Sholi ya ankara, mazaje sun fito daga gidan guda biyu.
Da Kamilu da Musa sun fara ƙoƙarin tattare shi sai awon gaba da shi. Ya ta ba su haƙuri amma suka ƙi haƙura. Daga ƙarshe haka suka daddalla masa mari, suka ɗauke shi suka watsa shi a gefen layi ya tafi. Waye bai san halinsa ba, har wani ma ya zo ya ce yana sallama da ƙanwarsu. Sai dai kuma da yamma da baban ya dawo aka gaya masa, sai ya shiru shi kaɗai, sai ya kirawo baba. Da daddare yake gaya mata cewa kin ga yaron nan Musbahu, babansa mutumin kirki ne, babarsa ma haka. An ce dai kawai ɗan malam ka ƙi halin malam ne. Me zai hana ba za mu gaya masa ba cewa in dai har zai daina wannan shaye-shaye da yake zama mutumin kirki, nan da shekara 5 ya ta abubuwan alheri, ya rabu da wannan hali nasa, za mu yadda ya fara kula Sumayya. Da farko babu bata yadda ba, to amma dai daga ƙarshe dai ta lissafa ta ga shekara 6 da yawa, kuma mutum zai iya canjawa a shekara 6, musamman tun da an ce mata ɗan Sholin har yanzu yana zuwa aiki kuma yana da manyan shaguna a kasuwa, tunda yake dai mahaifinsa babban malami ne kuma attajiri. Shekara 6 ko gefen taba idan ya kalla a shekara 6 nan ba zan yadda ya kula min ya ba. Baban ya ce ya amince. Nan da nan da safe aka tura aka gaya wa ɗan Sholi cewa gashi in dai ya yadda zai wannan shekaru ba tare da ya sake yin shaye-shaye ba kuma ya rabu da shaye-shaye har abada, to za a yadda ya kula Sumayya. Tunda yake kafin wannan rana ɗan Sholi kwana yana tunanin Sumayya, bai ma damu da dukan da gaggabza masa mari da yayyanta suka yi ba. Yana jin wannan batu sai ya cika da farin ciki. To amma fa wuni ɗaya ne kawai bai sha sholi ba, da ya tashi da safe mahaifiyarsa ta zo ta nemi masa magana uku uku ya dinga ganinta. Kafin ma ankara ya kife ya fara amai. Bayan wani wuni gudan ɗan Sholi ya kasa daurewa, ya fara nema ya silale ya bi ta ƙofa ba tare da mahaifiyar tasa ta gani ba, ya je ya sha sholi. Amma kuma har ya je bakin ƙofa sai ya tsaya ya tuno da fuskar Sumayya, ya cije. Bayan da ɗan lokaci ya rufe ƙofar nan ya dawo ɗakinsa ya rufe ƙofa, ya dinga kai komo jikinsa yana rawa. Kawai hango sholin ne yake. Kwana 3, kwana 5, kwana 10. Aka je aka gaya wa Sumayya ga halin da ɗan Sholi yake ciki, ya fita a hayyacinsa, ya rame, sai amai yake yi saboda bai sha sholi ba, kuma duk dan saboda ita ne. Saboda hali na tausayi da Sumayya take da shi, sai ta sa a kai cincin ta ba wa yaro ya zo ya kawo ɗan Sholi. Ɗan Sholi ya yi niyyar cewa to fa tabbas haƙura zai yi da Sumayyan nan, tunda yake dai ai koma ya take komin kyanta ai bata fi sholi ba. Amma yana niyyar yin tawaye ne kawai sai aka ƙwanƙwasa gida. Salamu alaikum, ɗan Sholi yana nan? Kai, ba na ce ku daina ce min ɗan Sholi ba. To Sumayya ce ta aiko mu, ta ce ga cincin a kawo ma. Nan ɗan Sholi ya to yana taga-taga, ya finciki leda ya koma ɗaki. Kafin ka ce mai wannan ya cinye cincin, da ku an bashi abinci ya ƙi ci. A kwana a tashi duk sanda ya wahala ta kwana 10, Sumayya za ta turo a kawo masa ɗan abin ƙwalam da maƙulashi. A haka kafin ka ce mai wannan an yi wata 3 ɗan Sholi bai sha ba. Sai an kara cewa fatarsa ta fara yin kyau, bakinsa ya daina wannan warin, leɓensa dai baƙi ƙirin ya fara canzawa. Cinikin da yake yi a kasuwa ya fara ƙaruwa. Ɗaya daga cikin shagunansa ma guda 3 kaya sun fara cika. Bayan wasu wata 6, ɗan Sholi ba sai ya ware ba, ya fara sa dogayen kaya masu kyau. A ƙarshen shekarar ne nan ya fa kasa daurewa, ya ce shi fa sai fa ya je fa ya ga Sumayya. Amma yana zuwa ƙofar gidan suka sake haɗuwa da su Musa da Kamulu. Amma wannan karan ba su lakaɗa masa duka ba, maganganu suka gaya masa masu daɗi tun da sun san ya daina shaye-shaye. Amma dai suka ce ba zai ga ƙanwarsa ba sai ya cika shekarun nan. Cije haƙura ya dai ya haƙura ya dawo gida. Shekara bayan shekara sai da ya shekara 6. Amma kafin nan Shagunansa a kasuwa sun ƙaru sun koma sama da shaguna 30. Ya mai da hankali a harkar kasuwancinsa. Amma kullum yana tunanin Salima. Sumayya ya tura mata saƙo, ita ma ta turo masa, amma dai ba a yadda su haɗu ba. Ai kuwa kafin ma shekara 6n ta haɗu ya gina ƙatoton gida a garin Kainuwa da za su zauna kusa da gidan mai unguwa. Sannan kuma ya gama haɗa lefe. Zuwa kawai aka yi aka sha biki, shi kenan ya daina shaye-shaye. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera.